Bismillahir Rahmanir Rahim.
Farin baƙin ciki ma a zuciya komai kawar.
Buɗi kashi na 12. Tozali ta da Sayid ɗin da ke ta faman sakar mata marmashi. Miƙar da ita ya a tsaye, cikin muryar bacci ta ce, "Ya Sayid, yanzu fa na kwanta bacci kuma bai ishe ni ba." Lallai kuwa, to asuba ta yi, idan kuma kin yi sallah sai ki koma baccin. Cikin magagin baccinta ta isa toilet, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Sayid kuma na fita masjid, karatun Alkur'ani ta taɓa. Wani baccin sosai kuma take ji yana kuma ɗaukar ta. Kwata-kwata shafi 2 ta karanta sai kuma hamma take yi. Rufe Alkur'anin ta ta kuma haye gado abinta. Bacci kuwa ya kwashe ta. Sayid sai da gari ya fara yin haske suka dawo, dama shi da jaddin suka tafi. Ko da ya shigo, Buɗi sai bacci take a jifanta, a gefenta ya kwanta tare da kuma rungumo ta ta baya. Ya sanya hannunsa yana wasa da gashin kanta wanda yake irin na Fulani mai santsi. Haka kawai ya je yana so ya ga yanda fuska ɗinta yake. Jiyo da ita ya kuma fara ƙare mata kallo. Buɗi duk abin da ake ita baccinta kawai take. Tun daga kan idanunta har zuwa hancinta bai taɓa ƙare mata kallo irin na yau ba. Ji yake yi kamar yau ya fara ganinta. Lokacin da idanunsa suka sauka kan lips ɗinta sun yi pink sosai, burge su abin yayi. Take kuma ya shiga shauƙi. Aiko ya kai nasa bakin ne a hankali kuma yake kissing lips ɗin nata, taushin su ne kuma yasa ya sai ɗin zarcewa. Buɗi ji ta yi numfashinta ya mata wuya, da ƙyar kam ta samu ta buɗe idanunta. Ai kuwa abin da ƙwaƙwalwanta ke sanar mata ya zarce tunaninta ma. Sayid fa ya zauce ko ta ina ma kai hannunsa yake a jikinta. Aiko ta tattaro duk ƙarfin da take da shi domin ta ture shi, ina, sai ma ƙara himma da yake yi wajen bata zazzafan soyayya. Jikinta ne ya mutu domin sassan jikinta ya fara karɓan saƙonnin shi. Tuni ya cire rigar jikinta, jikinsa sai rawa yake lokacin da kuma ya arba da na shanunta. Wasa sosai yake yi da ita Buɗin. Sai siririn hawaye ne da ke fita cikin idanunta, kuma ta kasa komai don yau Sayid ya kashe mata jiki sosai. Wani irin abu ne ya ziyarce ta lokacin da kuma ya kai hannu a ƙasanta. Jin yadda ta jiƙe ne da ruwa ya ƙara kuma sanya Sayid wani hali. Tuni kuma ya ƙarasa ficewa hayyacinsa. Jin ya daina control na Buɗi ɗin, ta rikice, tuni ta fara kukan gaske. "Wayyo ke Buɗi, yau kuma hannun maza kike?" Shi kan shi kam Sayid bai san ma a wace duniya yake ba. Kafin ka ci wani abu kam har ya fara neman hanya, babu kuma irin ihu da son ƙwatar kanta da bata yi ba, amma ina, yau kam haƙurinsa ya ƙare, ji yake yi zai iya mutuwa ma. Bayan awa 2 Buɗi na kwance sai hawaye, wannan wane irin abu ne, kukan zuci take da na fili. Sayid da ya fito daga toilet ne ya ƙarasa gurinta. Ganin yadda take ya kuma rasa mata ina zai fara ne. Ƙoƙarin ɗaga ta yake yi, amma ina, sai ki take yi. Da ƙyar dai ya samu ya cicciɓe ta zuwa toilet. He turjewa take yi, amma a haka dai ya yi mata wanka. Yana kuma faman lallaɓa ta kamar ƙwai. Da kansa ya shirya ta ya kuma sanya mata wata rigar mara nauyi, har a lokacin hawaye bai daina ambaliya a fuskarta ba. Gadon ya gyara, ya ɗago ta ya kuma kwantar, kana kuma ya fice don karɓo breakfast. Fitarsa ke da wuya kam wayar Buɗe ɗin ta yi ƙara, so take ta tashi ta ɗauka, amma ina, wani zafi take ji a ƙasanta. Haka ta miƙe tana lallaɓawa har ta isa wajen da wayar tata yake. Ta zauna a kan kujera ta ɗan kuma kwanta ta yanda za ta ji ɗan dama-dama. Bintu ce ke kiran nata. Ɗagawa ta Bintu ta fara magana, "Amarya." Wasu hawaye ne suka kuma fito mata. Bintu ta ce, "Hello Buɗi, ina magana ba za ki amsa ba?" Jin alamun shashshekar kuka ya sa Bintu ta ce, "Kina lafiya kuwa?" Da ƙyar Buɗi ɗin ta buɗe baki ta fara magana. Kwashe komai ta faɗa wa Bintu. Dariya ta kai, "Amma ashe dai ke baki da wayo. Wallahi ya sai ya yi ƙoƙari, ni ina ce ma an wuce wajen tuni." Kukan da Buɗi ke yi ne ya sa Bintu cewa, "Ki yi shiru Buɗi, me na kukan kuma? Ni abin da ya fi ma bani takaici in ina jin ko a Nobel ma sai amarya ta ci kaza tukunna ake yi, sannan ya yi ta lallaɓa ta, amma ni babu wani shiri ya zo kawai." Wani dariya Bintu ta yi, "Lallai kuwa yau za ki fara cin kaza hala, kar ki damu, wannan ba komai ba ne. Wallahi ai mijinki ne kuma ba haramun ba ne. Allah Buɗi kin yi sa'a, ya sai na da haƙuri. Kar ki damu, komai zai yi daidai. Sannan wannan sirrin ki ne, dan Allah kar ki saki wani kuma ya kuma ji, sannan kuma kar ki bari wani ya gane wani abu."
Ni ma daga yanzu bana buƙatar kuma ki ƙara sanar da ni komai saboda ni ƙanwar Sayid ce. Sosai Bintu ta yi ta bawa Buɗi shawarwari tare da kwantar mata da hankali. Ta ce bikinta saura sati 3 ne. Bayan kuma sun gama magana ta ajiye wayar, nan ne kuma wani sanyi ya fara ziyartar ta don za ta je bikin Bintu ta ga su Ummu da kuma maminta. Sai ne da hannunsa ɗauke da plate na abinci. Ganin ta yayi akan kujera ya ce, "Beauty, ya aka yi kika dawo nan kuma? Ki ce har kin ma warke ko?" Kallonsa ta yi saboda a hankali ya yi maganar, amma kuma har kunnenta ya ji. Zama ya yi a hannun kujerar ya kuma ya ce, "Tashi ki break." Ya tsina fuska ta yi alamun ba za ta ci ba. Lallashi kuma ya shiga yi, ya ɗago ta domin zaunar da ita. Jikinta ya ji ya ɗauki zafi sosai, ya ce, "Subhanallah, sorry my beauty. Fever kuma ya kama ki?" Ya komar da ita ya kwantar da ita. Ya tafi ya ɗauko wani maganin tea kuma ya haɗa mata, ya zo ya ce ta sha. Ya ba ta sha da ƙyar, amma kuma ta ƙi cin abincin. Haka dai ya haƙura ya bar ta saboda ta ce za ta iya bacci, za ta yi bacci. Sai na zaune a falon yana chatting yake kuma chatting yake yi da Faruk batun aurensa da Bintu nan da 3 weeks. Sai ya ce, "Wai kana nufin nan da 2 weeks muna Najeriya?" Faruk ya ce, "Kwarai kuwa, kai ni kam ina ga sai dai Buɗi ta zo saboda kaga next week zan fara aiki, kuma a ce daga farawa ta sai kuma na tafi. Kai dai ka sani, Allah ya baka sa'a kuma kar ka zo ɗin." Dariya sai ya kuma suka ci gaba da tsokanar juna. Wani farin ciki sai ɗin ya ji yana fama da ɗawainiya da shi. Tsohuwa ce ta fito. Yana, "Ya na ganka a nan? To ina kike so ki ganni kuma? Ina kishiyar ta?" Shiru ya mata sai da ta maimaita kana sai ɗin ya ce, "Tana ciki, masassara take damunta." "Ayya, shine kuma ba ka faɗa mun ba?" Lalle kuwa Sayyid. Kansa ta zungure ta wuce domin zuwa ta dubo Buɗi ɗin. Da sallama ne ta tura ɗakin, hango Buɗi ta yi ta ƙudindine cikin bargo. Ƙarasawa ta yi kusa da ita ɗin, ganin yadda kuma take rawar sanyi. Ta ce, "Subhanallahi." Ta kai hannunta zuwa kanta ta ji zafi rau. Fitowa ta ta samu sai ɗin ta ce, "Jikin nata fa da zafi sosai. Ko dai za ku asibiti ne?" Sai ya ce, "Na bata magani ta sha kuma insha Allah zuwa anjima za ta samu lafiya." "To Allah ya bata lafiya." Wani abu kuma ta je ta ɗauko nasu da haɗi na tsofaffin Larabawa. Ta koma ɗakin ta ce wa Buɗi, "Tashi ki sha, tashi kin ji." Ba ta jin za ta ma iya tashi ɗan, amma kuma ba ta so ta yi tsohuwar nan gardama. Daurewa ta dai ta miƙe tana kuma ciza baki ta karɓa ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Sai sannu take mata, gaskiya tsohuwar akwai tausayi. Za ta yi gefen zama ta yi gefenta ta riƙe hannunta tana kuma murzawa. A hankali daɗin hakan Buɗi da take ji tuni kuma wani bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Sai da ta ga ta yi bacci ta kuma miƙe ta fito, sai ɗin yana nan dai still inda dai ta bar shi, wani kallo take bin sa da shi. Ya ce, "Ya dai ‘yar tsohuwa?" Murmushi ta ce, "Sannu ko?" "Yauwa," ya ce, ya ci gaba kuma da danna wayarsa. Sai kusan la'asar Buɗi ɗin ta farka ba kowa a kuma ɗakin. Ta miƙe ta ji jikinta ya yi mata garau. Ta je toilet ta ƙara gasa jikinta sannan kuma ta fito. Ta yi sallah kana ta sanya kayan. Kwanciya kuma ta yi a lokacin kuma aka yi knocking ƙofar, kamar ba za ta tashi ba sai kuma ta miƙe, abinci ne kuma aka kawo mata. Ta karɓa ta ajiye ta koma kwanciyarta. Sai da aka yi la'asar sai ɗin ya shigo ya samu tana a kwance. "My beauty, kin tashi ne?" Bata kula sa ba, dama ya san ba za ta kula ba. Abincin ya ɗebo ya kuma ce, "Yanzu ya kamata ki ci abincin nan tunda dai kin ƙi ci a ɗazu." Da ƙyar dai kuma ya lallashe ta, ita kuma tana son ci don yunwa ma take ji ɗan, amma kuma bakinta babu taste sosai. A haka sai ɗin ya yi ta jinyarta yana kuma lallashi, idan kuma yana wani lallashin abin har bata dariya yake yi. Kwana 2 jikin nata da sauƙi sosai. Yau ya Sayyid ne ya ce ta shirya kuma za ta raka shi wani waje. Ita ma tana so ta fita domin ta kuma ganin gari. Shigowa ya same ta. Tana gaban mirror, so take yi ta sanya sarƙa amma kuma ya ƙi sawuwa. Ƙarasuwa sai ɗin ya ganin kuma yadda take shining ya sanya sai da ya ce, "Madam, kin yi kyau fa." Murmushi ta dai bata ce komai ba. Karɓan sarƙar ya kuma yana ya sa mata. Jin yadda Buɗi ke tashin ƙamshi sai ya sunkuyo yana kuma sunsunar wuyanta. Limshe idanuwa ya domin wani lokacin da lips ɗinsa suka sauka akan wuyanta. Jin yadda Sayid ɗin yake yi yasa kuma Buɗi juyowa. "Stop ya yi Sayid." "Sorry dear."
Kullum ina so na ji ina jin ƙamshin ki ne, amma ba kya bari na ko? Bari na ji, please. Ba yanda ta iya, haka dai tana ji Sayid ɗin ya yi ta kissing ɗin wuyanta. Gangarowa ya fara yi cikin sauri, ta dakatar da shi ganin tana kuma shirin kuka. Sayid ɗin ya ce, "Na bari, sorry." Da kansa ya sanya mata mayafi, ya kuma kama hannunta suka fita. Sallama suka yi wa tsohon nan suka fita. Yau ma Buɗi ɗin ta ga gari, don duk inda ake zuwa sai ya kai ta. Sai dare tukun sai ɗin kuma suka dawo. Sosai Buɗi ta gaji, so saboda haka kuma Buɗi wanka kawai ta yi ta kwanta. Ƙarfe 12 na dare dai Sayid ɗin da ke faman danna laptop akan kujera ya kalli yanda take baccin. Da gani kam ta gaji, sai da kuma ya ƙara abin da yake, ya kuma miƙe shi ma ɗin ya kwanta a gefenta tare da rungume ta a jikinsa. Fuskar ta ya fara shafawa yadda kuma yake smooth, duk abin da Sayid ɗin yake Buɗi ɗin bata ma san yana yi ba. Ni dai na ce muku asuba ta gari. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya tsakankanin Sayid da Buɗi. Duk yanda take ji a yanzu kam Sayid ƙoƙari yake yi ya raba ta da kunya. A yanzu Buɗi ita ma ta rage abu da yawa ma don nuna ma Sayid ɗinta kulawa take tare da kuma taimakon shawarwari wanda kuma take samu ta ɓangarori da dama. Kullum cikin browsing take a waya da kuma leƙa shafuffuka na ma'aurata a Facebook da Twitter. Babu iyaka Buɗi ba, hatta ma Sayid ya yi wani kyau mai ɗaukar hankali. Ita kuwa Buɗi ɗin ba ma a magana. Fina, anya ba ciki ne da ke ba? Ke Hani, ki rufa min asiri dan Allah, yaushe ma aka yi abin dai da har zan ɗauki ciki? Dariya Hani ɗin ta yi cikin with dariya Hani ɗin ta yi, "Wallahi Fina, I'm telling kina da ciki. Kuma menene idan kin yi ciki yanzu? Akwai abu gaskiya, bana so na yi ciki yanzu gaskiya. Bana son na haihu, na fi so na fara more amarci na da kyau kafin nan da kuma shekara 3." Hani ce ta ce, "Nan da kuma 3 years ɗin ma karki haihu ki huta, kin ji?" Dariya Fina ta yi, "Allah kuwa a Hani, in dai ma haka ne kam sai dai a yi mini CS." Kafin kuma Hani ɗin ta bata amsa. Aka yi sallama ma yarinya ce ta shigo. Ta kawo musu abinci, in ji Hajiya mahaifiyar Ahmad. Hani ce ta kuma buɗe abincin da yawa. "Kai, gaskiya Fina kin yi dace, wai har yanzu ma ba kya girki? Wallahi kuwa gashi kam kin gani. Ai kuwa dai kin ga kaurifan biyayya ga iyaye ko? Uwar miji na son ki, ga mijinki ma babu laifi yana son ki. Gaskiya kam wallahi ai ban san lokacin da ni ma na kamu da mugun son sa ba, saboda ya iya love." Sallamar Ahmad ya katse mata zancen nata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina